Haka yake faɗi. Akwai ƙanina da muke uwa ɗaya uba ɗaya, idan ya je inda shike, shi wani Malam Usman yakan wa ƙanina wa'azi ya ce kana har da Qur'ani kuma kana yin wasu posting da bana jin daɗi, na so a ce ka zama kamar yayanka. Na ga wannan shi ƙanin nawa ya rubuta da kanshi a pejin shi na Facebook. Wannan ke nuna cewa duk wanda ya san shi yayi alaƙa da shi ya san mutumin kirki ne, mutum ne mai nasiha ga mutane, mutum ne mai son alkhairi. Har akwai wani tsokana da muke mai in naje, akwai wani abu cikin abin da yake sai wanda ban san sunan shi ba, ko da yaushe naje faɗi sai na yi kuskuren sunan shi. Ranar naje wajen makwabcin shi ina saya, sai ce a ba malam kaza, duk sai aka yi dariya, wata irin malam ga abin da yake so, har na san abin da yake so da sauransu. Wata mutum ne mai raha, mutum ne mai nishaɗi, mutum ne mai halartar majalisin malamai. Yanzu cikin wancan kissa da ni bayyana cewa wasu sun ce ba za su koma sallah da wancan malamin ba, da wancan limamin ba, domin ya saba ma shugabansu na siyasa. Kaga ya nuna cewa yana zuwa wancan majalisi kuma ni ma yana zuwa majalisi na. An shaide shi da cewa duk inda majalisai na Ahlus sunna suke to yakan je a wa'annan majalisan. Yanzu wannan abin da ya auku, ni na je gidan Malam Usman, na yi bincike. Malam Usman ya fita gida ne ran Lahadi, yau sati ɗaya da aukuwa wani abin ran Lahadi. Ya fita gidan shi ƙarfe 7:14 na safe. Ya yi bankwana da iyalai ne da 'ya'yan shi, ya fita kasuwa. A can kasuwa ne wajen da suke aikin su na mahauta masu nama, tattaunawa irin yau a arewacin Najeriya duk inda ake ana tattaunawa irin ta addini. Zaka samu wasu 'yan ɗariƙa ne, wasu 'yan izala ne, zaka samu wasu gama garin jama'a ne, zaka samu wasu cikin gefen izala suna izala Kaduna ko ta Jos ko Salafiya. Watan yau a arewacin Najeriya topics ɗin addini tattauna su yana ɗaya daga cikin abin da ake tattaunawa ko ina mutum yake. Zai ce ana ƙadiyyar malami kaza, malami kaza ya ce na ji sauraron wa'azi kaza. Wannan yana cikin rahama da muke da shi da kuma taimakon Allah da muke da shi a arewacin Najeriya. Cewa malamai suna cikin masu kuɗa a ji waɗanda ake maganar su, ake tattauna matsalar su. Game da labari ya same mu a kasuwar, irin wannan matsalar ce ta mai bara ya zo yana bara ya ce a bashi saboda Allah da Annabi, ya ce ba a basuwa saboda Annabi, sai a ɗauki ƙadiyyar da yake sananna ce ana tattauna ta kwanakin nan, ana tattauna ta 'yan watannin nan, har ta yi sanadiyar rayuwar shi. A ran Lahadin wanda ya fara kira na wani ma'aikacin jaridar Daily Trust ne. Ko da yaushe yakan kira ni idan wani abu ya samu ya ce zai interview da ni a tattauna. Rannan ya kira ni, na ce mai yau kuma meye labari? Sai ce wannan labarin malam da yake aukuwa a Sokoto yau. Na ce menene? Sai ce akwai wani bawan Allah da aka kashe a mahauta. Na ce aka kashe a mahauta me yayi? Ya ce ana zargin shi da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Kuma ni malam na san shi, na san mutumin kirki ne, ba zai yi ba. Wannan ɗan jarida ke ban wannan labari. Cewa na san shi, na san mutumin kirki ne, na san nagari ne, na san ɗalibin suna ne, ba zai yi haka ba. Na ce ya ce ina ka san shi? Ya ce a kasuwar ɗan kure ake ce kasuwa, kasuwar ɗan kure yake. Ina nan malam kafin ka kai gate. Na ce kafin ka kai gate wanda ake fara cimma ko kana da hoton shi zaka tura min? Ya ce wallahi ba ni da hoton shi, amma ina da number shi. Sai na ce ma ɗan jaridan, ɗan ma'aikacin Daily Trust ne, don Allah in ka samu, ba zan iya commenting ba. Ya bugo ne yana so ya fira da ni a matsayin ɗan jarida game da abin da ya auku. Sai na ce yanzu nake jin wannan labarin daga gunka, don haka ba zan iya tattauna shi ba, amma ka nemo hoton shi ka tura mini, ka nemo cikakken labarin, ni ma zan nema, idan labari ya bayyana to zan iya magana a kai. Ko kafin a jima sai ina nan zaune gida kawai sai ya tura min hoton Malam Usman. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har wa'inda muke tare suka ce ya aka yi? Yace wannan bawan Allah ne kwastoma na wanda tuntuni in kuka ga na sau kayan ciki gidan nan gare shi na sayo. To shine wai an kashe shi yanzu ana zargin kaza kaza da kaza. Aka turo, sai shi wannan ɗan jaridar sai ya turo min wani voice note, wanda yake voice note ɗin da ya turo min kamar ya yawo yana faɗi ai ya taɓa ce ma shehi kaza yayi kaza yayi kaza, su suna neman albarkar shehi, suna cewa a ba su saboda shehi, suna cewa shehi ya ba su. Wa'inda a tare da ni a wurin sai suka fahimci cewa to wannan matsala fa akwai gyara. Wato ko saurara ya san wannan matsala akwai gyara, ba an zarge da zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, akwai wata a ƙasa. Shi wancan ɗan jaridar da ya gaya min abin da yake cewa wallahi malam hasada ce. Na ce a ƙara bincikawa. Ya ce to ai yana tare da su, Allah ya mai buɗi fiye da su, Allah ya mai haske fiye da su na kasuwanci ne, sannan shi ɗalibin ilimi ne fiye da su.
Haka dai labarai suka yi ta fitowa waɗanda kowa ya ji su a kafafen sada zumunta, dalilai da yasa aka yi mai wannan kisa da babu hujja babu dalili. Yanzu abin da ke son mu lura da shi a ƙasan wannan abin shine, abu na farko mai jawo hankali, an yi irin wannan shekarar da ta wuce a nan Sokoto, kuma ya kasance wata wadda ba musulma ba ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har wannan ya sanadiyar rayuwarta. Ita na farko akwai voice note inda ta yi zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ji. Da musulmi da kafiri da 'yan kare haƙƙin bil'adama da international community da kowa, ba wanda ya musa ta yi laifi. Kawai abin da mutane suka dinga faɗi, hukuncin da aka ɗaukar mata bai daidai ba, amma cewa ta yi laifi babu wanda ya ce bata yi ba, domin an ji a voice note an saurara. Amma shi wannan Malam Usman babu wani abu da aka ji, babu mai iya tabbatar da cewa lallai lallai ga abin da ya faɗa. Sai dai kowa ya iya ce ya ce ba a cewa saboda Allah da Annabi, ko da wannan ne babu shi a voice note wanda za a tabbatarwa. Yau da za a je kotu, waɗanda suka yi mai wannan hukuncin a ce su kawo magana ta inda ya babu wani dalili, babu hujja. Kaga bai kamata a ce mutane suna aikata abin da ba su iya kare kansu a gaban hukuma ba, ba su iya kare kansu a gaban jama'a ba. Wannan babban kuskure na ɗaya kenan. Yanzu babu mai iya tabbatar da me ya ce, babu mai iya tabbatar da, sai dai ka samu riwayoyi daban-daban, amma babu mai iya tabbatar da ga abin da ya ce, don wannan ba irin wancan ba ne. Abu na biyu da ya jawo hankali na ga wannan matsalar shine, a wancan shekarar da wancan abin ya auku, wannan matar da ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kowa ya ji ta, kowa ya ji muryarta, amma haka duniya ta tashi a cikin ƙasa da 'yan kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyoyin kafirai da wasu musulmi da a tare da mu masu ganin 'yan boko ne, sun san haƙƙi, sun san 'yanci, suka dinga cewa lallai sai an kama abin da aka yi bai yi daidai ba, kuma sai an kama waɗanda suka yi. Aka tadda jijiyar wuya, aka tadda zaune tsaye, hatta da international community, ƙasashe na waje da suka sa bakinsu, sun sa bakinsu, sun ce lalle lalle a kamo waɗanda suka kashe, a yi musu hukunci. A nan a ƙasa wasu 'yan majalisa na tarayya na member na House of Representatives da sanatoci sun yi magana, suka ce lalle dole a ɗauki mataki. Fadar shugaban ƙasa ita ma ta fidda bayani, ta ce abin da aka yi ba daidai ba ne kuma dole a ɗauki mataki. Ƙungiyoyi masu zaman kansu duk sun fito sun yi haka. Amma abin mamaki, wannan da ba a sami voice note ba, ba a samu hujjar yayi komai ba, har yanzu ba mu samu wannan condemnation ba, wannan suka daga waɗannan mutanen ba. Wannan abin lura ne. Shin wannan yana nuna idan musulmi aka kashe, an kashe banza? Yanzu ina cikin mu ma 'yan boko a nan Sokoto, na san wasu 'yan boko da suka fito suka yi ta faɗa da jama'a akan abin da aka yi ba daidai ba ne, dole sai an hukunta waɗanda suka yi. To yanzu ga an yi abin da ya fi wancan muni. Domin yasa fi wancan muni? Wancan ga voice note ta takala, wannan kuma babu hujjar cewa ya yi takala. Yanzu komi za a ce ya ce ba iya kawo dalili, amma waɗannan mutane sun yi shu, international community sun yi shu, gwamnati ta yi shu, duk wanda ya kamata ya fito ya yi magana ya yi shu. Wani na nuna wani abu cewa ba mu da gidajen jaridu, ba mu da gidajen watsa labarai. A wancan issue din na yi hira da wani TV da ake ma Arise TV. Haka suka yi ta matsa ne sai na yi hira da su. Ni tashi tun da safe ni hira da su da turanci, wadda hira an yaɗa ta, tana nan tana ta yawo a kafafen sada zumunta. To amma a wannan sun yi mui, ba wanda ya cikin su ya contacted din mu ya ce yana son ya fira da mu akan wannan, kamar ba a yi ba. Waccan an kashe ta, jama'a sun gari sun kashe ta, sun yo ca a kai, kowa suna son su yi hira da shi a ji matsayin shi. Wannan jama'a gari sun kashe shi a irin wancan kashewar a jiha ɗaya, amma sun kama baki sun yi shu. Haka jama'an musulmi dole sai mun tashi, dole sai mun faɗaka, sai mun san matsayin mu a wannan garin, ko mun san matsayin mu a wannan ƙasa, sai mun tashi mu kan mu kiyamun laili. Shin idan suke da manyan-manyan gidaje da kamfunan yaɗa labarai, ya kamata mu ma mu same su. 'Yan boko daga cikinmu wayanda a wancan lokacin suke ganin an yi ba daidai ba, dole sai sun yi magana. To ga ko yanzu fa an yi ba daidai ba, ya kai kuka kama bakin kuka yi shiru. Su haka matsalar tana da buƙatar la'akari, tana buƙatar dubawa, tana buƙatar mu binciki kanmu akan tarbiyyar da muke da shi da so da muke da shi na addini. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, yanzu in muka diba wannan ƙadiyar ta gefen shari'a, har yanzu ba ta ko ina a gefen shari'a. Har yanzu ba ta ko ina a gefen shari'a. Har yanzu ƙadiyar nan ba mu ji ta kai kotu ba. Muna kyautata zato cewa 'yan sanda suna nan suna bincike akan wannan matsala.
Amma har yanzu nake maka magana, ba a sanin mu ba a kama kowa ba. A wancan lokacin, a wannan yini aka fidda sanarwa cewa an kama waɗanda suka yi wannan abin, kuma tabbas an kama su. A wannan yinin aka fidda sanarwa. Yau sati ne aka je wannan mahauta ɗin, to za su faɗi ko suwa ne. Dalili kuwa shine ga wanda aka yi hira da shi, ana jin muryar shi yana cewa wane shan dagar da kake yayin maka amfani, wane ya ɗauko wuƙa ya daɓa mai. To ina wane ɗin nan mai shan daga wanda ya wannan aikin? Ko kuma za a ƙyale? In hukuma ta ƙyale fa, abin da yake nufi gobe ma wani zai iya aikata haka, sai kasance ba komai ba ne. Don haka ya kamata muna kira ga hukumomin da abin ya shafa. Ba mu ji 'yan sanda sun kama kowa ba, ba mu ji 'yan civil defense sun kama kowa ba, ba mu ji an kai kowa kotu ba, ba mu ji komai ba. Don haka muna buƙata, muna kira da babban murya cewa hukumomi su diba wannan lamarin. Civil societies, NGOs da suka fito wancan lokacin suka yi ta fafatuka, to ga fa an kashe ɗan adam, kuma jama'ar gari suka kashe shi, kuma doka ce suka ɗauka a hannu ta kashe, ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma laifi suka yi a doka don su ɗauki doka a hannu. Wasu kuma suna fitowa suna ta suka waɗannan mutanen kamar su ɗaya suka yi laifi, ita ba ta yi laifi ba. Mu wancan lokacin cewa muka yi ɗaukar doka a hannu ba ta yi daidai ba, amma kada a mai da cewa ɗaukar doka a hannu da aka yi shi ne laifi. A dibi laifin zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma laifi ne. Don haka kowancan lokaci a firar da ni da Arise TV na faɗi kwata-kwata cewa lalle lalle ba a kyauta ba da aka ɗauki doka a hannu. To wa'ancan da aka yi wancan fafatukar ta cewa aka ɗauki doka da hannu ba a yi daidai ba, to su fito su yi magana su ma. Ga ni yanzu na sake fitowa na ce wannan abin da aka yi ya fi wancan muni, domin wancan akwai dalili, akwai evidence, amma duk da haka nan ɗaukar doka da aka yi ga hannu bai dace ba. To yanzu ga wani an yi wanda babu dalili, babu evidence, to wannan ya fi wancan muni. Don haka muna kira ga duk wanda ke faɗa a ji ya fito ya maganta akan wannan ƙabiya, ya fito ya tabbatar da cewa an yi adalci, an yi ma wannan bawan Allah adalci, an wa iyalan shi adalci, an wa jama'ar gari adalci, an kiyaye aukuwar wannan. Domin wanda ya kashe shi, misali a ce yana nan yana yawo, wanda shi ya fara ɗauko wuƙa ya daɓa mishi, wanda ake faɗi shi ya yi hakan, wanda ake zargi da shi haka kamar da muka ji a voice note. To idan aka gan shi yana yawo gobe, shi kan shi zai bashi cewa shi kashe mutum ba komai ba ne, ni ma wani in yayi wani abu da zan iya ɗaukar doka a hannu. Wani zai iya jin cewa a shi daidai ne ɗaukar doka a hannu. Don haka wani ya ɗauki doka a hannu ba a yi mai komai ba, a kai kotu a bincika ya kamata. Irin abin da ya kai ya cancanci a kashe mutum, kotu ɗaya ba ta iya yanke hukunci. An je kotu ɗaya aka yi hukunci, mutum bai gamsu ba, yana da ikon ya ɗaga ƙara zuwa wata kotu. In ba ta yi mai ba, yana da ikon ya ɗaga ƙara zuwa wata kotu. Amma ba mutum kaɗai ba, ba a taɓa irin wannan ba aka je kotu, kotu ta yanke hukunci nan take. In kotu za ta ɗage, za ta je ta yi bincike, a kawo shaidannu, a saurara, a yi, in an gama ta yanke hukunci, mutum bai yadda ba, a ce yana da kwana kaza ya ɗaga zuwa kotu ta gaba. To duk wannan bai samu wannan ba. Don haka wannan mutumin da aka kashe, da zan ce wannan Malam Usman muna roƙo shahadar shi, amma lalle lalle jama'a ba su yi mai adalci ba. Wa'anda suka kashe shi na farko ba su yi mai adalci ba. Hukumomin tsaro idan ba su je suka takalo waɗanda suka kamo su ba, ba su yi adalci ba. Ƙungiyoyi masu zaman kansu, musamman musamman waɗanda suka yi ta magana wancan lokacin, in ba su yi magana yanzu ba, ba su yi mai adalci ba. International community bai yi mai adalci ba. In gidan jarida ba su yi mai adalci ba. Don haka duk wanda bai fito ya yi magana ba, musamman in ya yi magana wancan lokacin, to muna kiran shi fa adalci shine in ka yi magana wancan lokacin, ka zo ka yi magana wannan lokacin, domin wannan kes ɗin ya fi wancan tsanani. Wannan min janib kenan, na janibi ɗaya. Janibi na biyu, duk wanda aka ce mahauci ne, kayan ciki ma yake sayarwa. In ka je ka ga shi ba shago gare ba a kasuwan nan, wani ɗan teburi ne aka yi, ɗan teburi ne irin teburin mai shayi, sai aka ɗan yi rumfa laƙe ga teburin don maganin rana, sai ya zamna shi bisa teburin ya kasa kayan. Kai da an gaya maka mai irin wannan sana'a, ka san kutu yaumin ne, ka san mai zuwa ya nemo abinci ne nan ya kawo ma iyalai ne. Yau kayan ciki duk nawa suke, wanda cikinsu ne zai je ya sayo, ya sayar, ya bar uwa, ya riƙa riba, ya biya gwamnati haraji, don shagon shi inda yake ana ansan harajin gwamnati, ya yi transport, kila ya hau acaɓa, in mashin gare ya sa mai ya je ya dawo, duk jallin nawa ne? In ka diba teburin shi da kayan ciki, insha Allahu akan kiyastawa jallin shi bai kai naira 30,000 ba, insha Allahu.
In ya kai 30,000 iyaka kenan. Saboda kamar yadda gaya maka, iyaka girman teburin mai shayi nan yake zama, bisa teburin nan kayan cikin suke. Saboda in ka ce yanka ma suka ga ana yankawa, abu dai kawai abin tausayi ne. To yanzu jama'a musulmi, ya makoma iyalansa? Na ji daɗi sanarwar da Malam Asadu ya sa ya hadda makoma iyalansa, ya makoma iyalansa take ciki. Wannan tunanin ya kamata ya zo ma duk wani musulmi, musamman wanda ya ji zafin abin da ya auku. Wannan yana cikin cewa mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa man lam yastati fa bi lisanihi wa man lam yastati fa bi qalbihi. To ya kamata a ce ka ji zafin abin da aka yi, to wace irin gudunmuwa zaka iya bayarwa? Na bayan kwana 2 ran Arfa muka je muka yi mai sallah, aka je aka binne shi, domin yana hannun 'yan sanda. Sai wannan ranar 'yan sanda suka sako shi, kuma aka yi mai sallah, aka je aka binne shi. Na je gidan shi domin in ga ya halin da iyalai ne suke ciki. Kamar yadda na faɗi daga farko, ko baka je gidan shi ba, baka tsaya ka tambaye da halin iyalan shi suke ciki ba, ka san mutumin da yake sai da kayan ciki da irin wannan ƙaramin jalli, ka san talaka ne. Kuma ka san in ya bar mahaifiya ko ya bar mahaifi ko ya bar ƴaƴa ko mata, ka san za su shiga cikin halin kakani kayi. Da ni je gidan shi na farko, abin da zan gaya ma jama'a, daga inda mota ke tsayawa zuwa ga inda zaka iya shiga cikin unguwa sai ka yi tafiya kusan rubu kilomita, sai ka yi wani tafiya kilomita 200 da wani abu daga wayan wata inda za a ce mota ba ta wucewa daga nan. Sannan ka dinga gangarawa, kana shiga loko loko, kana shiga ke zama a irin wannan unguwanni. Na ɗaya kenan. Tana garin Tambuwal zaune, ta ce aka buga mata aka gaya mata fa ga mutane fa sun kashe Usman. Ko da aka bugo, matar shi bata da labari. Maƙwabta sun ce sun sani, amma suna gudun ya za su gaya mata, domin kada su je su gaya mata ya kasance cewa ta shiga cikin tashin hankali. To in dai ka je gidan, ka shiga gidan, to zaka san wa'innan mutanen mabukata ne. Yau ko babban jalli ke ga mutum, sati ɗaya baya na an kashe shi, to bai da abin da zai ci sati ɗaya. Abin da iyalan shi, ko babban jalli ke ga mutum, in ba irin ya kai hamshakin mai kuɗi ba, ko jallin mutum ya kai kila a ce 100,000 kaza, bale wannan da nake gaya maka ina kiyastawa iyakar jallin shi 30,000. To ko wanda ke da jallin da zai kai a ce 300,000, aka yi sati ɗaya ba a fita ba, yake da iyalai irin wanda Malam Usman ke da iyalai, to duk abin da aka aje musu ya isa ya ƙare. Na ji na iske mahaifiyar shi tana nan, ta ce tana jiran ɗan uwan shi ya dawo daga ƙauye. Ta ce lokacin da aka kira ɗan uwan shi aka gaya mishi cewa Usman fa baya da lafiya, sai ce a'a, yau so huɗu na yi waya da Usman. Watan bayan na yi interview da mahaifiyar shi da matar shi da 'ya'yan shi da makwabtan shi, na ga mutum ne mai son zumunci. Da ran Litinin, ran Lahadi aka kashe shi, yana da niyyar ran Litinin zai je gida inda mahaifiyar shi. Yakan je inda mahaifiyar shi akai akai. Har mahaifiyar shi take nuna mai ƴar ƙaramar ƴar shi, take ce min ni rabona da in zo nan Sokoto gidan Usman tun wannan yarinyar tana, tun haihuwar wannan yarinyar ƴar auta shi shekarar ta ɗaya. Tace tun lokacin ban zo ba, saboda shi Usman yakan je inda muke akai akai. Kaga mutum ne mai sada zumunta. Yayan shi da aka gaya mai ga Usman, don lokacin da ake jifa shi da aka ɗauko shi, aka kira yayan shi aka gaya mai ga Usman da siffofin kam Adam irin shi ke iya samu, to gaskiya yana da irin waɗannan siffofin. Mun ji mahaifiyar shi kuma daɗin da ni shine mahaifiyar shi ɗaukar ƙaddara da ta yi, ta ce kwanan shi sun ƙare, duk yadda aka yi kaza da kaza ba yadda za a yi ya wuce. In ka ji abin ban tausayi. To da na je gidan, gaskiya abin da na tarar abu ne wanda yake buƙatar al'umman musulmi su shigo su tallafa. Toilet ɗinsu sai dai sai mutum ya gani yake iya faɗi. Malam Usman ya bar 'ya'ya shida, uku maza uku mata. Mafi girman su shine shekaran shi 13. Suna makarantar boko, suna makarantar islamiyya. A wannan kayan cikin da yake sayarwa yake ƙoƙari ya dage sai ya biya musu kuɗin makaranta. Kai da ka shiga gidan ka san wannan gidan mabukata ne. Malam Usman irin wanda in yana da rai,